Sai Allah saka annabi da alheri. Da ya zo hajji yana dawafi bai shiga Ka'aba ba. Ya kake ji da ya shiga Ka'aba? A ce shiga Ka'aba dole ne ko shiga Ka'aba sunna ce? Yau a yanda ake wannan turmutsu mutsin ya kake ji? Kullum mutum dubu nawa za a yi jana'izar su saboda shiga Ka'aba, amma bai shiga ba alaihi salatu wassalam. Da ya zo ma Hajar Aswad din ma sai ya iya je sumbace shi daga nesa kawai, sai ya daga hannu ya ce Allahu akbar, saboda ya san me zai faru a baya. Shi yasa duk wanda ya zo daga nesa kawai sai ya daga hannu ya ce Allahu akbar, kawai ya wuce, shikenan. Da ya zo Arfa sai ya ce hazihi Arfa, ya ce gana Arfa. Sai ya ce gaba ɗaya Arfa gurin tsayuwa ne, ba lallai sai mutum ya zo inda nake ba. Da ya je masallacin Arfa bai shiga ciki ba, masjidun Namira bai shiga ba, a waje ya sallah. Da ya shiga kuwa yau Allah ne kaɗai ya san wanda za su mutu garin shiga masjidun Namira, to bai shiga ba. Da ya zo Mina sai ce duk inda mutum ya samu a Mina ya zauna. Da ya zo Muzdalifa ce duk inda mutum ya samu a Muzdalifa ya huta. Haka ya dinga alaihi salatu wassalam. Shi da kansa in yana tafiya in aka zo cunkoso sai dinka riƙe linzamin taguwar tasa. Kuma sai wani abu alaihi salam, kowa yana ƙasa shi sai hau taguwa. Kada ma wani ya ce ai annabi kaza yayi, yana kan taguwa kowa ya gani, iya abin da ka gani shi kawai ne. In ya gaba ya gaba ya gaba sai ce ku zu anni manasikakum, ku zu anni manasikakum, ku zu anni manasikakum, ku koyi hajjinku a gurina, ku koyi hajjinku a gurina. Ma'ana kowa ya kalla, kada wani ya je ya ba da labarin na yi kaza. Shi yasa aikin hajji ya zama sauƙi ai alaihi salatu wassalam. To duk bayan an gama wannan yana zaune sai wani ya zo ya ce wallahi ya rasulullahi ni ba daidai ne hajjin ba, ni a guri kaza abu kaza na yi. Sai ya ce ifa'al wala haraj, je ka ba komai. Sai wannan ma ya zo ya rasulullahi kaza na yi, sai ce je ka ba komai. Wannan ya zo ya ce ya rasulullahi ni kuma na yi kaza, ce je ka ba komai. Duk saboda sauƙi alaihi salatu wassalam. Wani kuma ya zo ce ya rasulullahi wannan aiki da muka yi a fi kulle amin, duk shekara sai mu zo bin yi. Sai ya ɗauke kansa, sai ya zagayo a fi kulle amin, sai ya ɗauke kansa, sai ya zagayo. Annabi ya ce lau qultu na'am la wajabat, in fa nace ita wajaba, ce ku banni kawai an da na baku, wanda ya sami iko ya zo yayi, wanda bai sami iko ba shikenan alaihi salatu wassalam. Wannan dai ya nuna mana irin sauƙi na annabi alaihi salatu wassalam, da yanda yake son mu, yanda yake ƙaunar mu sallallahu alaihi wasallama. Sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma duk wanda ya ga aikin hajji, duk wanda ya kalli aikin hajji ya san ba wasa ba ne musulunci, ya san musulunci ba wasa ba ne. In akwai sarkin Santambul a gurin da kuma gyattai, musulunci ya ce su yi shiga iri ɗaya. Ba wata hanya da za a gane wani ya fi wani, saboda duk wanda yake filin ya yadda shi bawa ne na Allah tsura. Shiga iri ɗaya. Haka za a zo a kwana Amina duka kamar yanzu. Ina jin yanzu la'alla motoci ma suna ta zuwa, yanzu ana ta kai mutane filin Arfa. Yanzu inda za ka ga Mina sai ka ga saura 'yan tsirari duk an kwashe. Yanzu Arfa tana nan ta fara cika, ana ta kawo mutane filin. Filin Allah ne iya ganinka, sai tanti-tanti da aka yi. To duk wanda ya zo ya shiga tanti, shi kuma masallacin sai aka bawa manya da liman wanda zai huɗubar Arfa, sai manyan baƙi shugabannin ƙasashe, sai ministoci na ita Saudiyar, officials dai na aikin hajjin su ake warewa masallaci. Sauran al'umma kuma duk ana filin. In aka zo a yi ta ibada, 12:30 a yi sallar azahar raka'a biyu, ana yin sallama a yi la'asar raka'a biyu a lokaci ɗaya, jam'an wa ƙasaran. Sai kuma sai addu'a, sai addu'a.
Dama ita ranar Arfa ita ranar addu'a ce. Ai ta addu'a tun daga nan har faɗuwar rana. Da Annabi alaihi salam ya ɗaga hannu bai sauke ba sai da rana ta faɗi. Bulala taguwarsa ta faɗi, ya tsuguna hannu ɗaya yana haka, ya ɗauko ta da hannu ɗayan, bai sauke hannu ɗayan ba. Yi yake, yi yake, yi yake. Can rana ta faɗi, ya ce Bilal, ce labbaika, ce an sitiliyan nasa, sa mutane su yi shiru zan yi jawabi. Bilal ya yi shela, aka yi shiru. Annabi alaihi salam ya ce Jibril ne ya zo. Ce yau Jibril ne ya dinga kai kawo. Ce to yanzu ya zo ya min albishir, ya ce Allah yana gaishe ni, kuma ya ce ya gaya mun duk wanda ya tsaya a filin nan Allah masa gafara, duk wanda ya tsaya a filin nan Allah ya karɓi abin da ya roƙa. Sai da na Umar ya ce mu kaɗai Allah ya wa haka ko kuma kowa da kowa? Sai ce ila yawmil qiyamati, har izuwa alƙiyama. Ya ce Allah ya mana wannan. Dama yana tafiya ya nufo Arfa ɗin, sai aga ya juya ya kalli bari ɗaya. In aka yi gaba aka yi gaba sai ya kalla. Sai da na Abubakar ya ce ya Rasulullahi wannan waiwayen da kake fa? Sai ce Annabi Yunusa na gani ya wuce. Aka yi gaba ya ce Annabi Musa ya wuce. Annabawa ne suka dinka tahowa saboda Habibullahi yau zai yi Arfa alaihi salatu wassalam, inda bai taɓa yi ba sai so ɗaya.
Saka masa da alkhairi. Ƙara masa wasila da fadila fil jannati.
A ranar aka yi wa Allah aikin hajjin da ba taɓa irinsa ba. So ya shar'anta aikin hajji. Rana ta faɗi, aka yi kiran sallah, daga nan kuma sai taho Muzdalifa. Ba a yi sallar magariba da isha a gurin ba, aka nufo Muzdalifa. In yana tafiya aka zo gurin cunkoso, sai jalin zamun taguwar, sai kanta ya haɗu da siddi, saboda yadda ya dinka matse ta. Da ya samu fili kuma sai ya saki linzamin sab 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 sai ya gaba. Haka har ya zo Muzdalifa. Yana zuwa alaihi salam sai aka kira sallah, aka yi magariba, aka yi isha raka'a biyu. Ana idarwa subhanallahi subhanallahi da ake bayan isha ko ita bai ba. Yana cewa assalamu alaikum kawai sai ya kwanta, sai ya kwanta alaihi salam. Kowa sai ya kwanta. Ma'ana an wuna ana ibada an gaji, duk abin da za a roƙa an roƙa, yanzu a huta. Ba ƙiyamun laili ba komai a wannan ranar. Bai tashi ba sai da aka yi kiran sallah asuba, sai tashi aka yi sallah asuba. Gari yayi sha, sai ce to maza a tashi, sai kuma jifa, sai aka taho Mina. Yana girmama Allah, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ya zo ya wuce jamra ta ɗaya, ya wuce jamra ta biyu, yana zuwa ta uku sai ya jefe ta jifa bakwai. Daga nan ya gama sai kuma Maka. Ya dawo Maka, aka zo aka yi ɗawaful ifada, aka yi sa'ayi tsakanin Maka a tsakanin Safa da Marwa. Ya zo aka yi mai aski alaihi salatu wassalam. Sannan ya soke abin hadaya, sai da ya soke raƙumi 63 alaihi salatu wassalam. Guda 100 ya soke, 63 da hannunsa ya soke, ragowar ya ce sai da na Ali ya soke masa su. Sannan ya ƙara dawowa Mina ya zauna. In gari ya waye a je a yi jifa, a jefi ta ɗaya ta biyu ta uku ya dawo. Washe gari ya ƙara fita ya jefi ta ɗaya ta biyu ta uku. Wanda zai yi ta akiri sai ya dawo ya ƙara kwana na uku. Wanda zai yi ta ajili daga nan shikenan ya taho, shikenan ya gama aikin haji alaihi salatu wassalam. Allah ya saka masa da alkhairi. Amin, amin. Kuma yana yi yana ku saurari abin da zan faɗa muku, wataƙila daga yau ba za mu ƙara haɗuwa da ku a nan gurin ba. Haka ya dinga faɗa sahabbai. Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya je in Allah ya mai katari a wannan yawon da zai ta yi, in ya sa'a sai kafarsa ta taka inda annabi ya taɓa takawa, tunda gurin da ya dinga dabdala ne, ya dinga kai kawo a gurin. To in mutum ya samu muwafaka sai ya samu kafarsa ta hau gurbin sawun annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana alfarma, Allah ya mana alfarma, Allah ya mana alfarma. Har malamai suka ce mutum ɗaya ne yake saba wa Allah ranar Arfa. Duk filin mutum ɗaya ne mai sabo, shine wanda ya ji a ransa Allah bai mai gafara ba. Wannan shi kaɗai shi ya saba Allah. Amma ranar ba wani abu da bawa zai yi Allah bai karɓa ba. Yadda ake tafka ruwan sama, haka ake ruwan rahama a ranar, haka ake tafka ruwan rahama, babu irgawa. Mala'iku suna kai kawo, si sama si ƙasa, ana ta albishir, wane aljanna, wane ya samu aljanna, wane ya samu aljanna. Ita ce babban albishir. Amin ya Allah, amin.